Masu kallon mu da sauraron mu ko ina cikin faɗin duniya, ina yin kowa sallama ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da wannan lokaci da kuma barka da rana ta Juma'a. Kafin in ce komai, na kan ina jaddada godiya ga dukkanin masu kallon mu na faɗin duniya a ko ina. Ina yi kowa fatan alkhairi, kyakkyawan zato. Dukkanin wanda ke kallon mu da masoyi ne, a maƙiyi ne, da kuma ma koma idan dai har musulmi ne, ina mai fatan alkhairi, kyakkyawan zato, fatan Allah Ubangiji ya sa mu dace. Haka zalika jinjina ga Alhaji Yahya Baban Yara Sokoto, a Alhaji Nafi'u Dogon Dila Gusau, Alhaji Ali Mai Zinari Gwagwalada, har ta kawo kan ciyaman na kudu na jihar Sokoto da na Gurmaɗa, wato Alhaji Aminu Fansi. Dukkansu ina gaida su, ina jinjina gare su, kuma ina muku fatan alkhairi, kyakkyawan zato. Wa na zauna ne nan a wannan shirin nawa na yau wanda za ku kalla, sunansa "Ya an sha ruwa a kuma aiki". Wato magana ce akan a damben sarauta, wanda tun da aka yi duro, wato aka haɗa jadawalin dan bayan da za a yi zagaye na gaba, bayan da aka ƙara zagaye na uku, to zagaye na kwata final, daga ranar ba a sake buga damben sarauta ba, wanda kuma a rana yanzu ta riga ta fito wadda za a buga damben sarautar. Kuma ga wasu bayanai dangane da abin gadan bayan da za a yi gobe Asabar 18, insha Allahu, ga watan 7, miladiya 2026, za a dawo damben sarauta kenan gobe Asabar. Wanda a kafin dai in je cikin shirin, akwai magana da ɗanɗani ta minti 1 zuwa 2. Wannan ita ce: a ɗan dambe, idan an bige ka, ni na zo na zauna na yi magana, na yi bayanin cewa an bige ka, ila ga irin faduwar da wani ya yi, ka kira ne wai za ka min gargaɗi, wai ban ma daidai ba, ko kuma a wani ka bari, in ba haka ba kaza. To mutum yana da damar da za a ce ka fita sabgarsa. Shi wannan dole dole ka fita sabgarsa, saboda babu dole dole ne sai ka fita sabgarsa, ba don Allah ba. Saboda me? Saboda ai baka ba a ma mutum dole ga abu. Amma dai an bige mutum a ce ba za a faɗi ba, ba za a nuna ba, wannan ba ƙarya ne, wannan ba gaskiya ba ne ba. Ba wanda isa ya sa wannan dokar. Ai daidai idan dai har ƙungiyar dambe ba sa wannan dokar ga ɗan jarida ba, ɗan dambe bai sai sa wannan dokar ba. Sannan ɗan dambe wanda ya sa abin da yake, idan ma an bige ka, ka ji an ce kaza an bige shi ya kaza, idan ɗan damben ƙwarai ne, abin da rayar shi zai bashi, kai ka ma taimaka mai ne, ka tada mai mura na abin da yake buƙata, gobe sai ya je ya rama wannan kisan. Mu haka muka san dambe. Amma ba ka kira mutum ba a an bige ni, ka ce kaza, ka ce kaza. Duk a shin an bige mutum, yan jaridar Kano misali wayanda kenan, ai su ma da idan duk wanda aka bige na kowane ɓangare suna wannan, ka ya faɗo yan bori, ya faɗo kaza, cin zarafi ne wannan. Duk ba cin zarafi ne ba kawai, saboda ai kai dan damben ba da kai ake ba, da yan kallo ne, yan kallo ne ake gaya ma. Kai dan damben, it doesn't mean, it doesn't mean. Sannan dan dambe, makaɗin dambe ma ka je ka bincika. Idan a ce yau zan baka misali kamar Jafaru da Ma'azun dan ana ce dan moyi da Garkuwar Cindo misali, makaɗi ne nashi, amma akwai lokacin da za a bigi ɗan damben ne, kowa ya san wane shi ke da wane, amma zai zagaya kuma yana ma zambo. Me yake buƙata? Murarka ta taso, kai ka nuna namiji ne, gobe da zo ka kama kai ƙoƙarin karama abin da aka ma. Ni zo Sokoto, a to in ka zo Sokoto, to ni ina zan shigo Kano. Ai ita rayuwa tana da sauƙi ma, simple. Insha Allah, insha Allah ba za a ƙara sati ɗaya ba za a gani cikin Kano. Kuma insha Allah ina na ƙara damban sarauta. Da haka ma no need of ma sai ka zo Sokoto, kana da damar da zaka ce mun wani kaka sake magana ta a koma aikin. Gobe kamar yadda na gaya muku, 18 ga watan 7 miladiya 2026, za a dawo da mai sarauta. Kafin kai faɗi nan bayan da za a yi, bari an faɗi wani bayani a cikin minti 2. Na farko, magana ce daga bakin mai rabon tuwon gaya, wato Mamman Bashir Ɗan Liti.
A goben nan dan waɗanda za su yi dambe, waɗanda zan lissafo yanzu, Mamma Bashar Ɗinliti ya ce a tabbatar mara kowa cewa, kuma duniya ta sani, don kar a zo gobe a ce wani issue ne, duniya ta sani, dukkanin wanda aka kira gobe cikin waɗanda za su yi dambe aka kira bainan, ba wata magana a yi mai wako ba. Don Allah, don darajar manzan Allah, ku fahimtu. Ba a zo abu ya faru ba a zo ana faɗin a'a, ai wani ra'ayin wani ne kaza, a'a. Ɗan Liti ba yau ba, ba jiya ba, ya tabbatar, yanzu ma yana daɗawa. Dukkanin wanda aka zo cikin dambe uku da za a yi, duk wanda aka kira ya dambe baya cikin gidan dambe, baya present, baya nan, to ba wata magana illa a yi mai ba. Baya da wata magana illa ai mai ba. Duk wanda baya nan aka kira sunansa cikin wanda za su yi dambe gobe Asabar 28, 18 ga watan 7 miladiya 2026, duk wanda aka kira sunansa cikin wannan dambe uku da zan faɗa baya nan, an yi mai walk over, ya fita daga damben sarauta. Akwai dambe tsakanin Mashegi Autan Mamman da Shagon Audun Tunga. Autan Mamman, Shagon Audun Tunga, kuna da dambe gobe. Masoya, shugabanni da kowa, Shagon Audun Tunga da Autan Mamman suna da dambe gobe na damben sarautarsu. Dukkanin wanda aka shigo baya nan, an hura mai ba. Akwai dambe tsakanin Sangom na Bahagon Alka Oje da Dogon Shamsu. Dukkanin wanda aka kira tsakanin Sangom da Dogon Shamsu baya nan, an yi mai ba. Ku ne za ku yi dambe gobe. Haka zalika akwai dambe tsakanin Bahagon Bahagon Buma da Shagon Jango. Shagon Jango, Bahagon Bahagon Buma, duk wanda aka kira baya nan, an yi mai ba. Wannan su ne dambe guda uku da za a yi gobe. Autan Mamman, Shagon Audun Tunga, duk wanda aka kira baya nan, an mai ba. Duk Sangom na Bahagon Alkaoje da Dogon Shamsu, duk wanda aka kira baya nan, an yi mai ba. Bahagon Bahagon Buma da kuma a Shagon Jango, duk wanda aka kira baya nan, an yi mai ba. Wanda ni dai na ɓangaren ina ganin insha Allahu kowa ya fahimci magana ta kuma ya san bayanin da nake yi. Fatan mu kullum dai wayannan yaran, Allah Ubangiji ya ƙarfafa muku gwiwa, Allah Ubangiji ya zame muku gata a ko ina kuka je. Wannan sana'a da kuke ta dambe, Allah Ubangiji ya nuna muku duk kowa ya tara abin alkhairin da zai rayuwar shi har zuwa ƙarshe, ba tare da ya samu matsala ba, ba tare da ya riƙa bin gidaje na dambe yana zaunawa yana wani abu, ko kuma a tara kiɗin shi a ce a taimaka mai da wani abu ba. Allah ya sa ko da za ku aji damben ku, kowa yana da isasshen jarin da zai riƙe rayuwar shi, ya zama da cewa ma ya ci gaba. Nan cikin yan damben nan wallahi akwai wanda shanun da ke gare su idan an gaya ma za ka yi mamaki. Su Bagon Alkawoji ɗin nan da kake gani, wallahi mafi yawan su dukan su babu wanda ke zaman banza. Musamman akwai yan gurma ɗin nan da yawa. Akwai Alasan. Alasan yana sana'a banda dambe, yana da sana'a banda dambe, ba ma karamar sana'a ba kuma. Suna da yawa. Ali Kanin Bello haka, Ali Kanin Bello haka. To don haka ni dai fatan da nake, dukkanin yaran nan, Allah Ubangiji ya nuna muku lokacin da duk za ku aje dambe, kun samu arzikin da kuma ku gina kanku tun yanzu. Duk yadda kaga ana yi da kai, wallahi lokacin ka ne. Ba moment ɗin da aka ce yau an daina yayinka, akwai lokacin da dambe ko ka so ko ka sai ka bashi. Sannan akwai lokacin da idan aka daina yayinka ba yadda ka iya. Wallahi kai ka san can a da ba gidan da Shagon Mara zai je gidan nan bai cika ba, ba gidan da Horo zai je ba a cika ba, babu gidan kai dan Shagon Baban Gida baya ma rayu. Rayuwa ce ita daman haka take. Wanda kamar yadda kuka sani dai, a cikin wayannan dambayan da za a yi, damben Bahagon Bahagon Buma da Shagon Jango, ba ma magana ta cewa wai in yi wata magana dangane da abin da ya shafi wannan damben. A'a, ai ba zai ba, saboda ni aboki da aboki ne. Su uku ne dutsen murhu, in ka fice su ka shiga ka fita uku. Da yana ganin ko za a samu waɗanda ya fice su, to yana da wuya a ce ya fice su gaba ɗaya. Shagon Jango, Bahagon Bahagon Buma, Bahagon Umaru.
To da Shagon Jango ne da Bahagon Buma, ba wani sharhi da za ka yi, wallahi tallahi ba magana sharhi. Na'am, shi yasa ai tun rana nake ce muku akwai ɗan dambe ɗaya na Gurma tun yanzu ya riga ya qualify. To cikin wayannan biyun ne, saboda ko da damben suka yi, dole dole guda zai wuce. Dan haka automatically akwai ɗan Gurma guda yanzu haka ya riga ma ya wuce round na gaba na a damben a sarauta. Wanda a wayannan su ne dan bayan da za a yi. Idan aka yi su wayan mi dan bayan za su rage? Dan bayan za su rage shine Bahagon Alka Oji Alasan, a Dogon Bahagon Zayyanu, a ayi kullun Garko Goje, sai kuma ranar Yar Mage baki daɗin goyo da kuma Dogon Dogo Mai Takwasara, a Dogo Baran Dogo. Su ne wayannan dan bayan da suka rage, wanda a nan da duba da yanayi na rayuwa da kuma a wani abu na jiya ɗin wanda ni ya bala'in ɓatawar rai, amma ne dole dole sai na aza muku koda sama sama ne dambe kanin ayi kullun da Dogon Bahagon Zayyanu, wanda wannan shi kaɗai ne damben da ina ji ban tattauna akan shi ba insha Allah. Wanda sauran abin da za ku gani nan gaba yanzu shine zan yi magana shi. Fatan dai Allah Ubangiji ya sa mu dace. Allah Ubangiji ka yi mana taimakon da za mu azurta arziki wanda zai iya kai mu ga rahamarka, ba arziki wanda zai kai mu ga halaka ba. Allah Ubangiji ka ba mu abin da za mu ba wa wani alfarman manzan Allah. Allah ka yi mana abin da za mu fi ƙarfin laluran mu. Rayuwa ce. Wayanda akwai wayanda jiya an yi ta kira na, most of the time in na ɗauka in kashe, banda lafiya wallahi. An kusa issue ɗin Tinubu ɗin nan sai a sulo. Idan ka kira ni na ɗauka mutum, don ni ina bakin ciki ne na mutum ya kira ni ban ɗauka ba wallahi. Don haka nake buƙata, na fi a kira ni. Idan shawara ce ka ce min canja kaza, ba abin da kake bai ba. Amma me idan na ɗauka ɗin nan sai mutum na ya gida, na ce alhamdulillah, an tashi lafiya, lafiya kalau, ya sana'a, alhamdulillah, ya fama da mutane, alhamdulillah, ya kajin gidanku, ya wani ya wa. Ni kuma a lokacin zan ga kawai mutum ma cikin zarayi ne kawai yanayi yake, saboda kusan yanayi na rayuwa, ba dan adam ne ni wallahi, ban da lafiya ne. Wanda jiya ɗin nan ko da na musamman shirin safe, wallahi da na kammala shi, wallahi da karna na kammala shirin nan, na je na kwanta a nan cikin studio na kwance. Da haka dan Allah dukkanin wanda ke kira ni musamman jiya, dan Allah ya hankuri, wallahi tallahi zazzaɓi ne. Amma dai yau alhamdulillah cikin kashi 70 cikin kashi 100 na sauƙi insha Allah zan ce an samu kashi 60 ko 70. Fatan da Allah Ubangiji ya samu dace. Ku kasance da wannan faifan zuwa ƙarshen shirin mu wanda za mu yi sallama da ku. Da wannan zan ce bari mu je mu ga faifan a kullun din da shi Dogon Bahagon Zayyanu.
Jama'a, duba da yanayi na lokaci, insha Allah zan takaita ne sosai, wanda a bara mu je mu ga cikin wayannan shi ai kullun da Dogon Bahagon Zayyanu dan bayan su na sarauta wanda ya ɗauke su ya kawo su a nan yanzu, wanda a yanzu insha Allahu za mu fara ne da na shi ai kullun Garko Goji da kuma dogon, sai da mu zo mu yi na Dogon Bahagon Zayyanu, wanda kamar yadda na ce muku sai an yi haƙuri saboda yanayi na lokaci, wanda an jima kaɗan insha Allah ina kyautata zato na cewar dan dai na ɗan warware da warware insha Allahu akwai shiri tafi kamar yadda ko da yaushe na gaya muku, wanda kamar jema a sai da na wannan bayanin wanda ba da wani ɓannan lokaci ba, ya kamata mu je mu ga me ke tsakanin su dawa da waye su kowane su ya bige wanda ya ɗauko shi ya kawo shi a wannan damben na semi final, wanda shi ne za mu yi magana a shi ne za a yi a quarter final wanda za a yi a gobe ɗin. A yi kullum Garko Goje damben shi na farko kamar yadda kuka sani ya bige a Autan Reza Banza, wanda dama abokin damben shi ne, kuma shi ma ya bibbige a yi kullum wurare daban-daban muni mai kisa, saboda na san banda Kano ma a Autan Reza ya bige a yi kullum a gidan damben Gwagwalada, amma dai shi ma a yi kullum ya dan bibbige shi, wanda wannan yana cikin wannan dai ma shine kisan da ya mai a cikin wannan damben sarautar, wanda idan ba za ku manta ba shi yayi kullun inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, la hawla fi sha'atillahi. Ai wanda shi yayi kullun din zagaye na farko idan ba za ku manta ba ya samu walk over ne, inda ya wuto kawai zuwa a zagaye na biyu, wanda abin mamaki kafin wannan ranar a nan dai cikin babbar jami'ar dambe, kafin wannan ranar Ai kullum sai da ya bige Autan Reza Bunza a wanda dambe da aka yi, wanda har da daddare aka buga damben, wanda tsakanin da Allah nake jinjina lamarin a Kano ɓangaren dambe. Kuma dole dole ko baka so sai ka ba su tuta, ba ya da ka iya, wallahi tallahi idan ko kai ne hasidin idan hasada. Kano sun riga sun zarce, wanda ita rayuwa da ma haka take, bigi sai bigi, babban goro sai magogin karhe, kamar yadda a Hausawa suke cewa a koda yaushe. Wanda bayan da ya mai wannan kisan an jima ana kanikan jin shi Autan Reza Bunza kafin ya dawo, wanda kuma dama yanayin dambe ne shi na yana yi ma a ai kullum irin wannan kisan. Damben ai kullum na biyu shine da Shagon a Gantsare, wanda an yi ɗauki ba daɗi, cikakken ɗauki ba daɗi, amma dai daga ƙarshe ta hanyar point a ai kullum Garko Goje a ya fidda Shagon a Gantsare mai dambe. Wanda wani abin mamaki ya faru, kawai ana gaisa ai kullum kawai ya zube, wanda ana ya ba mutane mamaki. To amma mu dai mun san yadda taka goyon damben bagon Dogon Bagon Zai na farko ya bige a Shagon Ɗan Alhaji ne a nan dai shi ne dambensa na farko da ya buga. Na biyu kuma ya canja mahaukaci Shagon Babba da wani farmaki, mugu mugun farmaki za a cewa abin babu kyau wallahi. Ganin Shagon Babba ka san bai ma san a ina yake ba. Idan muka dawo da a ɓangaren shi damben shi da ai kullum, shi ya fi tara ma ai kullum kisa kisa kisai kuma munanan kisoshi, wanda banda wannan kisan tabbas tabbas na ga kisoshin da ya ma ai kullum. Amma saboda yanayi na lokaci, kwara ɗaɗɗaya ne kawai zan nuna, duba da yanayi na lokaci, kamar yadda naka gaya muku a ko da yaushe. Shi ma ai kullum shi dai ne wannan kisan da ya mai, shi ma dai a nan gidan damben jihar Kano ne, wanda idan ba za ku manta ba na ma kawo muku kisan da kowane sai ya yi wa wani, kamar ma kisa ɗaya, amma ba kisa ɗaya ne ba, kowa ne ya bige wani, dubar cewa wandon su kala ɗaya, wanda wannan tabbas ya tabbatar da Dogon Bahagon Zayyanu ya fi tara ma a yi kullum Garko Goje a kisa. To wanda jama'a, daga ƙarshe dai ina yi kowa gaisuwa da kuma jinjina da kuma kambamawa, fatan dai a dukkan lamuran mu Allah Ubangiji ya sa mu dace. Dukkan abin da zai kawo mana matsala a rayuwa, Allah kai ne Allah, Allah Ubangiji ka yi mana maganin shi, ka kusanto da alkhairi gaban mu, ka nesanta mu daga sharri. Wannan shine dai sako wanda na kusa ya gaya mana nesa. Idan ma ka ji dan uwanka dan dambe bai ji ba, gobe za a yi wannan dan bayan waɗanda kuka na nuna na faɗa, wanda kuma baya nan kai tsaye an hura mai wa ba. Wanda a nan ni Shamsu Shagon Niga nake cewa ina godiya, Allah ya taimaka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.